Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo kashi na 9. Shigo Umar ko da ya bar gidan ana fefe koma unguwarsu, ya sauka a bakin layin ya shiga ciki a ƙafa. Babu wanda yake yi magana kamar yadda babu mai yi masa magana, tafiya kawai yake yi cikin takun isa da ƙasaita da kuma nuna zallar izza. Umaru, wucewa za ka yi? To na gode. Kallon inda aka yi magana yayi, ya ga Hajji da hijabi za ta shiga gidanta. Da alama dawowar ta kenan daga wani waje. Zai yi magana ta ce, "In ba za ka shigo mu gaisa ba, na gode," ta faɗa tana shiga cikin gidan. Shi fa wallahi baya son shiga gidan mutane. Ga Hajji yana ganin kirkinta da mutuncinta, amma shi gaba ɗaya baya son shiga gidan. Ƙaramin tsaki ya shiga gidan, fuskarsa a ɗaure, ya sallama a car park ɗin gidan. Nela da ta ci sallama ta amsa tana juyowa, irin da ya faɗa cikin nasa. Bata san ta saki tea flask ɗin da yake hannunta ba. Sai sautin fashe kwalba ta ji. Ido ta wara waje tana kallon sa. Shi kuma kallon sakan 5 ya yi mata ya ɗauke kai. Ya jiyo murya Hajji tana cewa, "Umar, shigo mana." Shiga falon yayi, Hajji tana cewa, "Na ɗauka ai ba za ka shigo ba. Ko gaishe ni ɗin da kake yi yanzu ka daina." "Ina yini?" ya furta a taƙaice. Ta amsa ta ce, "Lafiya lau Umar, ya gida?" "Lafiya." Ya amsa a taƙaice yana kallon ƙasa. Hajji ta ce, "Hawa'u, flask ɗin shayin kika fasa? Na ji ƙarar fashewar kwalba. Ki saka shi a shara kawai. Allah ya sa baki ji ciwo ba." Hajji ta faɗa yadda Nela za ta ji. Maganar da Hajji ta yi ne dawo da ita hankalinta. Ta ɗauki flask ɗin ta saka a shara. Ta taho a hankali za ta shiga falon, shi kuma zai fito. Duk dai ta ja numfashi mai nauyi. Ƙiris ya rage ƙirjinsa ya haɗu waje ɗaya. Ya kalli fuskar ta na wasu sakanni, murya can ƙasa ya ce, "Ki ƙaurace wa ganina." Abin da ya ce kenan ta yi saurin yin baya. Shi ko ya fita, yana ji Hajji tana yi masa magana. Naila ta shiga tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na shiga uku. Hajji, dama yana shigowa gidan nan?" Hajji ta ce, "Yana shigowa mana." Naila ta ce, "Allah ya taimaki Salma da take bacci bata gan shi ba. Wai hadda ce min na ƙaurace wa ganinsa. Ni dai ban san ƙaddarar da take haɗa mu ba wallahi. Gaba na sai faɗuwa yake yi." Hajji ta ce, "Shi yasa kika fasa min flask ɗin shayi ai. Sai ya kira babanki Daddy ya bayar a kawo mana sabo, saboda gobe zaki azumi." Naila dai numfashi take saukewa a hankali. Abin da yake bata mamaki, faɗuwar gaban da take ji ba tsoro bace kamar wacce take ji da farkon haɗuwarsu. Muryarsa take ji a kunnenta, tana hango yadda kirjinsa da ya kusa haɗewa da na juna. Limshe ido ta buɗe, a bayyane ta ce, "Allah mai iko." Hajji ta kalle ta sai ta yi tsaki ta cigaba da kallon TV tana kallon tashar Saudi. Umar yana shiga gidan, a tsakar gida ya sami Didi, ta juyo tana kallon sa ta ce, "Shigowa ba sallama kuma Umar?" Bai amsa mata ba, ta kalle shi ta ce, "Ina ka je ne?" Bai ce komai bai shiga falon ya zauna. Ita ma bata bi bayansa ba, sai da ta gama abin da take yi sannan ta shiga. Ta samu yana cin abinci. Ba ta yi masa magana ba har ya gama, don ta san shi ba mutum ba ne mai sanyin magana in yana cin abinci ba. Sai da ya sha ruwa ya sauke numfashi kaɗan sannan ta kalle shi ta ce, "Ina ka je?" Kallon ta yi, ya tashi zaune sosai ya ce, "Na fara wani aiki ne, amma ina ganin dole na ajiye shi kafin na shaƙe yarinyar." Didi ta ce, "Wani aiki ne?" "Zan faɗa miki. Na karɓi aikin saboda ke ne kawai. Na san aikin zai kawo kuɗi sosai. Ga hidimar bikinki tana zuwa." "Waye ce maka hidimar bikina tana zuwa?" "A jikina na ji haka." "Allah ya sa. Amma ka faɗa min wani irin aiki ne." Bai ɓoye mata bai faɗa mata komai da kuma wacce aka haɗa shi da ita. Ya ɗora da cewa, "Ni wai yarinyar nan za ta yi wa tsawa?" Yi wani murmushi ya ce, "Ko babanta bana tunanin zai yi min tsawa na ƙyale shi, balle ita. A kafa duniya ke kaɗai zaki aike ni na je, bayan ke babu wata halitta." Dide da ta saki baki tana kallon sa, cikin mamakin da ya sumar da ita a wajen ta ce, "Umar, Sanata Sagir ɗan takarar gwamnan Kano? Kuma sanata mai ci a yanzu? Umar, me saka ka kai kanka irin wannan wajen dan Allah? Na san halinka, baka da haƙuri ko kaɗan. Kar zuciyarka ta kai ka ga aikata wa yarinyar nan wani abin na shiga uku." Ya kalle ta ya ce, "Yi ma kin san ba zan ɗauki reni ba ai ko? Kuma ba zan ɗauki iskanci ba. Ko wace ce ita daidai nake da ita wallahi. Don ubanta sanata ne hakan ba zai hana na tsaga mata fuska da aska ba. In ta ja mutuncinta za mu zauna lafiya. In ba ta ja ba sai dai ki haƙuri kawai, za ki ji labarin ina farzin." Didi a ruɗe ta ce, "Umar, dan girman Allah ka ajiye aikin nan ka rufa min asiri. Shi uban yarinya wani ganganci ne ya saka shi ya haɗa ka da ita? Umar ya san halinka kuwa? Ya san baka da juriya kuwa? Ya san kana ɗaukan makami ko Umar?" Ganin Didi ta ruɗe hankalinta ya tashi sai ya ce, "Kar ki damu Didi, babu abin da zai faru. In kin ga wani abu ya faru yarinyar ta zo da renin hankali ne. Wanda kin san ba zan jure masa ba. Ko da ita nake wa aiki ba ta isa ta yi min abin da ta yi min ba, balle babanta nake yi wa aiki. Kuma shi ma baban nata alfarma ta yi nema a wannan ɓangaren. Sai da na amince zan yi sannan ya turo ta."
Ganin ya miƙe tsaye, Didi ma ta miƙe ta ce, "Umar, kai masa waya ka ajiye aikin nan." Didi, ki nutsu dan Allah, babu abin da zai same ni. Wallahi a jikina nake jin haɗuwarka da ita ba zai zama alkhairi ba wallahi. Dan Allah ka ajiye aikin nan. Ya bi ta da kallo ya ce, "Didi, yarinyar da yake gani a social media ce ba, wacce yake cewa tana burge ki, kin gane ta?" Didi ta waro ido waje, ta ɗauki wayarta da sauri ta dubo page ɗin Barista Nas. Ta nuna masa ta ce, "Wannan ce?" Hoton mai ya gani cikin kayan lauyoyi sun yi mata kyau matuƙa. Fuskar ta sai sheƙi take yi da annuri. Wani iri ya ji a jikinsa, ya janye idanunsa ya kalli Didi ya ce, "Ina faɗa miki ita ce kuma kina nuna min hotonta." Didi ta ajiye wayar ta ce, "Na shiga uku. Umar, dan Allah ka ajiye aikin nan kaji? Yarinyar nan kowa ya yi mata shaida bata da kunya. A social media ma faɗa ake yi da ita, balle kuma a zahiri. Kuma kai kaga tana ganin a ƙasan da kake aiki." Murmushi ya ce, "Didi, ka rage damu, babu abin da zai faru." Didi a sanye ta ce, "Tsoro nake ji Umar, ba na son wani abu ya same ka shi yasa." Babu komai. Shiru dai bata ce komai ba, shi kuma ya fita ya bar mata falon tana kallon sa. Tana mamakin wannan ƙarfin hali na Umar. Yarinya kamar wannan 'yar manya, ita yake cewa in ta masa wani abu sai dai ta samu labarin yana prison? Kinan ba zai ƙyale ta ba. Ta san dama ba zai ƙyale din ba, wallahi sai dai a kulle shi. Ita dai duk fargaba ta gama cika mata zuciya, saboda babu wanda ya san halin Umar kamar ta. Sab zai jawo mata maganar da za ta kwana tana kuka. A haka ta koma ta zauna jiki babu ƙwari. Narma kuwa bacci ta yi sosai, bata tashi ba sai magariba ta yi sallar la'asar, sannan ta yi magariba. Saukowa ta yi ƙasa ta samu har mai aiki ta haɗa mata abinci, ta zauna ta ci abinci. Ta ɗauki waya tana amsawa kafin ta tashi ta koma sama. Ta windo ta leƙa ta ga Yahaya a zaune. Ta ɗaga murya ta ce, "Kai!" Dago kai ya kalle ta ya ce, "Hajiya." Narma ta ce, "Ina sabon direban nan yake?" Yahaya ya ce, "Hajiya, ai tunda zai tafi bai dawo ba." Kai da girgiza ta koma tana mamakin sa da ƙarfin hali irin nasa. Shi ba kowan kowa ba amma ya dinga yi mata iskanci kala-kala. Sai da ta yi sallar isha'i sannan ta fara shiri. Sun yi da ƙawayenta za su ne yawo. Hakan ya saka ta shirya cikin doguwar riga, wacce jikinta take kamar roba mai tsaga a baya. Daga hips ɗin akwai wani maɗauri kamar mayafi da aka ɗaure shi, aka ɗaura a tsakiyar rigar. Rigar baƙa ce, hakan ya saka ta haska jikinta sosai. Ta ɗauki hula ta saka, sannan ta ɗauko ƙaramin mayafi ta ɗora akan hular. Kallon kanta take yi, dan da kanta ta san ta yi kyau ita ma sosai. Ta fesa turare masu daɗin gaske, sannan ta sauka falon ƙasa. A lokacin 8 daidai. A daidai wannan lokacin Umar ya shigo cikin gidan. Ya kalli Yahaya suka gaisa yana cewa, "Yanzu Hajiya take tambayar ka." Umar ya ce, "Gani ai, tana ina?" "Tana ciki, bata fito ba." Umar ya kalli agogon wayar sai ya ce, "Karfe 8 aka ce min, yanzu kuma 8 da mintuna 2. In 8:15 ta yi wallahi babu inda zan je." Shi dai Yahaya kallonsa kawai yake yi da mamaki. Ganin sun haɗa ido sai Yahaya ya ce, "Ban san ko sunanka ba, amma ƙarfin halinka yana bani mamaki." Umar ya kalle shi ya ce, "Umar sunana." Ko da na ji. Yanayinka da maganarka da ta masu suna Umar kai kama. Daman da wahala ka ga masu suna Umar ba irin ka ba, ko kaɗan ba sa lamuntar raini. Dan murmushi Umar ya kawai, amma bai ce komai ba. Narma ce ta fito tana duba waya tana cewa, "Wai na direban nan yake ne? Ba na son wulakanci da iskanci fa. Dan yare na ni ce zan zauna ina jiran sa?" Inda yake ta kalla, ta ga ya kalle ta ya ɗauke kai. Kafin ya karasa wajen motar ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Ya zauna. Ita kuma ta ja ta tsaya. Wangas gilas ɗin gaban motar ta yi, ya sauke gilas ɗin ƙasa. Wani irin kallo take masa na raini da ƙasƙanci ta ce, "Malam, ka sauko ka buɗe min. Ko kana so ka ce min ni zan buɗe?" "Baki da hannu," ya faɗa ba tare da ya sake kallanta ba. "Ina da shi, kai nake so ka buɗe min." "Ashe ba za ki je ba." Ya sake kallon agogo ya ce, "Kina da mintuna 7, in lokaci ya cika babu inda zan je." Kallonsa take yi, shi kuma ya kalli gilas ɗin gaban motar kamar motarsa. Fuskarsa ɗaure matuƙa. Ga wani irin kwarjini da fuskarsa take fitarwa. Duk da tana jin tsoronsa musamman yadda ya ɗaure fuska, amma hakan ya saka ta kuma cewa, "Ni kuma in dai baka buɗe min ba zan je ba." Ta faɗa tana komawa gefe ta ja ta tsaya. Tana so ta ƙure iskancinsa. Shi kuwa kallon ta yi zuciyarsa a sama matuƙa. Abu ɗaya kawai ya sani, ko za ta mutu ta dawo, wallahi ba zai buɗe mata mota ba, sai dai kar ta je. Zama ya ci gaba da yi a cikin motar sai ka ce motar ta Didi ce. Agogo yake kallo yana jira lokacin da ya bata ya cika ya fita ya bar mata gidan. Su dai ma'aikatan gidan kallon ikon Allah suke yi, mamakin Umar suke yi, ɓangare ɗaya suna jin daɗin an samu daidai da Narma. Suna tsaye suna so su ga waye zai ci wasan. Kowa a wajen kallon ta yake yi, ana kuma jira a ga Umar zai fito ya buɗe mata motar ko ba zai fito ba.
Ga mamakin su Umar bai fito ba, yana zaune a cikin motar kamar motarsa. Ita kuma tana tsaye har lokacin tana jira ya fito ya buɗe mata. Mamakinsa take yi, ganin bai sako ya buɗe mata ba kenan ba zai yi ba. In haka ya faru, wace irin kunya za ta ji a gaban ma'aikatan gidan? Wayar ta ce ta yi ƙara, ta ga ƙawayenta da suke jiran ta za su fita ne. Ta buga uban tsaki ta kashe wayar, tana sake kallon sa. Babu alamun zai fito, don ko kallon inda take ma baya yi. Shi ko Umar ƙoƙarin daidaita ɓacin ransa yake yi. Dan in ya fita a inda yake jin zuciyarsa, tsaf zai sharara mata maruka masu zafi. Shi kuma ba haka yake so ba. Yana so su rabu lafiya ko don alƙawarin da ya wa Didi. Sannan yana son su rabu lafiya ko don kuɗin mahaifinta da ya karɓa. Shiru na kusan mintuna 5, hakan ya daidai da sauran mintuna 2 ya kama gabansa. Ya ne ya ƙaraso wajen mota a sanye ya ƙwanƙwasa gilas ɗin gefen Umar. Umar gilas ya sauke yana kallon sa ya ce, "Umar, dan Allah ka zo ka buɗe mata ka huta." Umar ya kalle shi ya ɗauke kai dan babu amfanin ma yi masa magana. Yahaya ya juya ganar mai ce, "Hajiya, bismillah." Ya faɗa yana buɗe mata. Amma sai ta bi shi da banzan kallo na wulakanci ta ce, "Wallahi shi zai buɗe min. In kuma bai buɗe min ba, daga yau ya ba aiki a gidan nan. Sai na ga waye ubansa a Kano da yake min wannan wulakancin. Sha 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 da shi ƙazami." Buɗe ƙofar daga an yi sai ta yi murmushi, ta ɗauka zai buɗe mata ne. Ga mamakin ta inda take kai tsaye nufa, fuskarsa a ɗaure. Yana zuwa ya kalle ta ya ce, "In kika sake furta abin da kika furta ɗazu, sai kin yi dana sanin haɗa ido da ni a rayuwarki. In kuma kina ganin wasa ne, ki maimaita abin da kika ce yanzu." Ya faɗa cikin tsawa yana tsare ta da idanunsa masu ban tsoro da kwarjini. Ɗif Narma ta yi tana kallon idanunsa kamar yadda ita ma yake kallo. Da sauri ta ɗauke kai daga kansa, ganin ta yi shiru ya cije baki yana karkatar da baki irin yadda 'yan daba suke yi. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki san irin maganar da zaki dinga faɗa min in kina son kanki da zama lafiya. In kuma kina so na huda cikin ki, sai ki ci gaba." Yahaya ya kalla ya cilla masa kiɗin motar, shi kuma ya cafe. Umar bai ce komai bai juya ya fita daga gida. Wata uwar ƙara Narma ta yi, ta shiga cikin gida a guje ta faɗa kan kujera ta fashe da kuka mai ƙunar rai. Wai ita Narma wani banza ɗan daba ɗan shaye-shaye wannan wulaƙancin a gaban ma'aikata? Kawai saboda Dad ya bashi dama haɗa ido da ita, shine yake zaƙewa. Ita Narma mai capacity, wani ɗan tasha ya wulaƙanta a gaban masu aiki a ƙarƙashin ta. Hannunta na rawa take kiran Dad, yana ɗauka kawai ta fashe masa da kuka. Dad ya ruɗe sosai ya ce, "Oh Narma, what's wrong? Why are you crying like this?" Kuka take yi sosai cikin baƙin cikin da take ji a zuciyarta. Sai da ta yi kukan ta gaji. Murya na rawa ta ce, "Dad, yau ga nan ya mugun cin zarafi na a gaban 'yan aiki. Dad, ƙawaye na suna can suna jira na amma yayi tafiyarsa. Dad, gaskiya ni ba na son aiki da shi. Ka binne da wanda muke tare da su a nan." Dad ya ce, "Daina kuka ki min magana, me ya faru?" Narma ta bashi labarin abin da ya mata, sannan ta ce, "Dad, wai waye shi da yake min haka ne?" Dad ya ce, "Ba kowa ba ne face dan daba kuma dan tasha. Ba kowa ba ne face dan bangan siyasa wanda muke amfani da su wajen cika burinmu. Ba na son yin wasa da Tiger, shi ya saka kika ga ina biye masa duk abin da ya ce. Zaben gaba nake ji, ke kin san kujerar da nake nema. Irin su Tiger makami ne sosai a tafiyar mu, shi ya saka kika ga ina biye masa. In ba dan haka ba shi waye? Ko inda motar ki take bai isa ya zo ba. Lafiyarsa nake so ya bani wajen kare taki, shi ya saka nake jure duk abin da yake miki. Sorry my daughter, kake damu da wannan. Abu ne ƙarami da mun ci zaɓe shi kenan ba zai sake ganin ko da fuskar ki ba. So share hawayenki, na san abin da zan yi." Narma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amma Dad, idan bai daina damuna yana bata min rai ba, wallahi zan saka a kulle shi." Dad ya ce, "Kar ki damu. Ni zan san abin da zan yi. Yanzu kin fasa zuwa dinner ɗin?" "Na fasa." "Gobe ƙarfe nawa zaki je Arewa 24 ɗin?" "Zuwa 11." "Okay, ki kwantar da hankalinki ki huta, kin ji? Babu abin da zai sake faruwa." Amsawa kawai ta kashe wayar. Zuciya tana aina mata irin abubuwan da ya kamata ta yi masa wanda za ta huce. Shi ko Umar yana fita, ya tarar da Bashi a mashin, ya ɗauke shi suka bar wajen. Zuciyarsa na faɗa masa gwara ya bi shawarar Didi, ya ajiye aikin nan. In ba haka ba wallahi zai wa 'yan mutane illa. A haka suka je unguwar, yana sauka akan mashin wayarsa tana yin ƙara. Ko bai duba ba ya san sanata ne, hakan ya saka kawai ya danna ya kara a kunne. Kafin sanata ya magana ya ce, "Batun aikin nan na ajiye shi, ba zan yi ba. Matuƙar za ta dinga ɗaga min murya tana faɗa min magana mara daɗi, ba zan jure ba. Gwara na ajiye shi a huta kawai. In ban ajiye ba za ka tarar da abin da ba zai yi maka daɗi ba. Ba a ɗaga min murya na ƙyale. Ba a yi min ihu a kai. Ba a yi min maganar banza. Dan tana ‘yarka ba za ta yi min abin da ba na so na ƙyale ta ba." Sanata wani takaici ya tokare masa maƙogwaro, amma bai nuna ba ya ce, "Tiger, ya kamata ka san ‘yata ce yarinyar da kuke tare. To dan tana ‘yarka sai me? Dan tana ‘yarka sai na bari ta yi min abin da take so? Ta tambayi waye ni a garin nan, Babu wanda yake ɗaga min murya, balle rashin kunya ko zagi. Sanin yarka ce ya saka nake faɗa maka ka ja mata kunne, Sanata, ba haka Tiger yake ba. Tiger baya jure ko da ɗaga murya ne, balle maganar baki. Sanata ya danne ɓacin ransa ya ce, "Na ɗauka yadda kake girmama ni zaka girmama ‘'yata." Umar ya ce, "Inda ta so za mu girmama juna, ba ta girmama ni ba, ni ma ba zan girmama ta ba. Shi yasa na ce a ba aikin nan kawai." Numfashi Sanata ya sauke ya ce, "Na zaɓe ka ne saboda na san zaka iya kula min da ita sosai. Na zaɓe ka akan jami'an tsaro masu bindiga, amma na kama hakan bai yi maka ba. Kawai ba na tolerating nonsense ne." Ya ba shi amsa kai tsaye ba tare da wani tunani ba. "Tolerating nonsense?" Sanata ya maimaita a zuciyarsa cike da mamaki. Wai dama har yana da karatun da ya san me kalmar take nufi? Kuma dan bashi da hankali shi yake faɗawa haka akan 'yar shi? Lalle ya zama dole ya san abin yi. Da an kammala zaɓe zai saka ya masa abin da zai manta ma ya taɓa sanin sanata a duniya. Sanata ya ce, "Amma Tiger, me ya buɗe mota? Da ka buɗe mata kunta ba, ba shikenan ba?" Wani murmushi ya na renin hankali kana ya ce, "A kaf duniya ya ta kaɗai san iya yi wa haka. Bayan ita babu wani ko wata a duniya da zan buɗe wa mota. Ka faɗa mata in sai na dinga buɗe mata mota za ta shiga ta je inda take so. Ba za ta je ko ina ba." Duk da ba a zafafa yake magana ba, amma kalamansa ciwo suke wa sanata sosai. Kawai ba shi da zaɓi ne. "It's okay, ka koma ka kai ta yanzu." "Ba zan iya ba, na riga na dawo gida, sai dai wani lokacin." "Well, gobe za ta je interview ƙarfe 11 na safe." "Allah ya kai mu." Ya amsa a daƙile, don wallahi gaba ɗaya ma aikin ya fita daga ransa. Don ya san ci gaba da aikin da ita babbar damuwa zai haifar. Tabbas zai iya zama silar komawa su prison. Don wallahi ba zai sassauta mata ba. Bayan ya kashe wayar, gida ya shiga wajen Didi. Ganin ta a zaune kamar ba ita ba, ya saka shi ya karasa ciki. Fuskan nan a tamke sosai ya ce, "Didi, lafiya?" Ta kalle shi ta ce, "Kaina ne yake min ciwo Umar, har zazzaɓi nake ji." "Mu je a duba ki," ya faɗa yana kallon ta. Girgiza kai ta ce, "Kar ka damu, na sha magani zan warke." "Ki zo mu je a baki magani," ya sake maimaitawa yana kallon ta. Kallonsa ita ma ta yi. Dan ta san baya ƙauna ya ji tana ciwo kwata-kwata. Ya fi so da ta ce babu lafiya a yi maganinsa. Maganin da ta sha ta nuna masa ta ce, "Na sha magani." "Waye ya baki?" "Jika Hajja Salma, ka san karatun lafiya dai." Shiru ya kawai jin an ce jika Hajja. Kawai sai fuskar Naila ta zo idanunsa ba tare da ya san dalili ba. Ya kulle ido ya buɗe akan fuskar Didi ya ce, "Yanzu da sauƙi?" "Sosai ma." "Allah ya ƙara lafiya," ya furta a sanyaye. Ta amsa da amin tana kallonsa, tana mamakin abin da ya bata masa rai. "Ki je ki kwanta." Ya katse mata tunani yana kashe TV din. "Ba na jin bacci Umar. Zaman kaɗaicin nan damuna yake yi sosai. In ka fita sai ni kaɗai. Na danna wayar na gaji, na yi kallon na gaji." Bai ce mata komai bai zauna daga nesa da ita yana kallonta. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Baya so ya ji tana yin ciwon kai balle har da zazzaɓi. Baya so ya ga Didi na rashin lafiya. Gaba ɗaya sai ya damu kansa kamar shi ya ɗora mata. Didi ta kalle shi, ganin yana kallonta, ta ce, "Kar ka damu fa, da na yi bacci na tashi zan ji daɗi." Kai ya ɗaga mata kawai bai ce komai ba, kuma bai daina kallonta ba. Ganin ya damu sai ta miƙe ta ce, "Ka kashe hasken falon, zan je na kwanta." Kai ya ɗaga mata, kawai ta shiga ciki don kawai ta kwantar masa da hankali. Shiru yana tunani, bai san dalili ba kawai fuskar Narma ta kawo masa ziyara a idanunsa. Yadda take kallonsa tana tsaye da mamaki a idanunta na kalaman da take faɗa masa, shi yake gani. Tsaki ya kawar da tunanin daga zuciyarsa, yana zaune bai tashi ba. Bai kashe hasken ba kuma bai tashi ba, don ba zai iya tafiya ba Didi ita kaɗai ba. In ya tafi sai ya ga kamar ciwon zai same ta sosai. Akan kujera ya bacci ba tare da ya san hakan ba, sai dan ba zai iya tafiya ya bar ta ba. Ƙarfe 4 na dare ta farka kamar kullum. Ta yi mamakin ganin haske a falon a kunne, ta leƙo ta gan shi a kwance yana bacci, hankalinsa kwance. Murmushi dai ta ƙara so ta kashe hasken falon, ta koma ɗaki ta yi alwala ta tayar da sallah. Sai da aka kira asuba sannan ta ƙaraso inda yake. Ta kalli gefensa ta ga ya ajiye ƙaramar wuƙa da wani ƙarfi da alama a jikinsa suke. Ta girgiza kai, ta tashe shi ya buɗe ido. Ta sanar da shi lokacin sallah yayi, sannan ta koma ciki, shi kuma ya tashi ya fita. Bayan an yadda da sallah ya dawo, har ɗakin da ya shiga, kamar yadda ya tunani tana kan sallaya, ya ce, "Didi, ina kwana?" Murmushi dai ta ce, "Ka tashi lafiya mai bacci a falo?" Murmushi shi ma yi sannan ya ce, "Ya jiki?" "Na ji sauƙi sosai. Yau baka tashi sallan daren ba ko baccin ne?" "Kawai ban tashi ɗin ba ne. Allah ya ƙara lafiya." Abin da ya ce kenan ya wuce ya fita daga falon nata. Kamar yadda sanata ya ce masa ƙarfe 11, bai jira 11 ta yi ba ya tafi, dan shi mutum ne mai girmama lokaci. Baya son African time kwata-kwata. Shi yasa in ka ce masa ƙarfe 10, to tabbas 10 za ka gan shi. In ka san ƙarya kake ma gwara kar ka faɗa masa.
Tare da TK suka je har cikin gidan, ya nemi waje ya zauna. Bayan sun gaisa sama-sama da masu aikin gidan. Su kan mamaki suke yi, ganin da alama ba a kore shi ba akan abin da ya jiya. Suna jinjina ƙarfin hali da kuma sa'ar da yake da ita. In ba haka ba, waye zai wannan ma haka ya kwana lafiya? Yahaya ne ya zo zai zauna kusa da shi, TK ya ce, "Kai, ya ne?" Yahaya ganin TK da yanayinsa ya saka shi yin sak, ya mika wa Umar hannu ya ce, "Umar, barka da safiya." Kallonsa ya saka gaisa, TK ya ce, "To kama gabanka." Kallonsa Umar kawai ya yi, sai TK ya shiru, shi kuma ya kalli Yahaya ya ce, "Ka zauna." Ba musu ya zauna ya ce, "Ban ɗauka ma zan ganka ka zo yau ba, duba da abin da ya faru jiya. Na ɗauka shi kenan kwantaragin aikinka ya ƙare." Umar bai amsa masa ba, sai agogo da ya kalla, 11 saura mintuna 15. Numfashi ya sauke ya ce, "Tana da sauran mintuna 15." Yahaya ya ce, "Dan Allah Umar, na tambaye ka." Kallonsa kawai alamun yana jin shi, kuma ya ce, "Me kake takama da shi da kake wa 'yar sanata haka?" Umar ya ɗauke kai daga kallonsa ya ce, "Tambayi sanatan." Zai sake magana kawai sai ga an taho a guje an zube a gaban Umar yana cewa, "Madugu uban tafiya, Madugu uban matsiyata, a hauka a zame ka hau mutum ka zauna daidai, gadon kaya kake wallahi, duk wanda ya hauka babu shi babu bacci, wandan ƙarfe kake a saka ka sai wanda ya shirya, ba a yi maka wargi ka ƙyale, can wuya jinin didi, Allah ya ja da ran yayanmu." Kallon wanda ya zube a gabansa yake yi, ya kalli TK, sai TK ya ce, "Damusa, ai kunama ne dan yankin su jijiya." Kai ya girgiza kawai, ya kalli yaron da ya miƙe ya ƙaraso wajen TK yana cewa, "Kai, ashe babbar giwa ce da kanta a wajen nan. Ina na sani, ina can ina shirme." Yahaya ya maimaita sunan Damusa yana kallon Umar. TK ce, "Eh, Damusa. Shine dai wanda kake jin labarinsa a rediyo. Shine zaune a gabanka. Kai hattara, domin taken Damusa ƙi sabo." Yahaya ya girgiza kai yana mamakin, to me ya haɗa shi da sanata kuma? Lalle dole ya jiji da kai. Wannan kirari da ake kwarara masa, kuma ga sunansa da ya tambari kusan kowa ya san shi. Ko baka san shi ba ka san sunansa. Yahaya ya sake kallonsa. Ganin maza biyu suna gefen sa tsaye, shi kam sai aikin dannawa yake yi, yana kuma kaɗa ƙafa. In ka shigo gidan sai ka ɗauka mai gidan ne a zaune. Saboda yadda ya ƙaime kai ba za ka ce ma shi ba ne. Mamaki Yahaya yake yi, san bai kama da ‘'yan daba ba, sai ma kama da yake da jaruman gaske. Kallo ɗaya za ka yi masa kai tunanin babban hamshakin mai kuɗi ne, ko ɗan mai kuɗi, saboda yanayin fuskarsa da kyawun da Allah ya bashi. In ka sake kallonsa sai ka ɗauka soja ne, saboda kwarjini da ƙirarsa. In ka kalli fuskarsa ka ga yalwar gashi sai ka ɗauka wani babban ma'aikacin gwamnati ne ko hamshakin ɗan kasuwa. Dan ƙananan kaya ya saka har da takalmi sau ciki, kai ba za ka kalle shi ka ce damisan da ake zance ba ne. Narma kuwa tsaf ta shirya cikin riga da skirt ɗinkin stretch skirt. Ya kama ta sosai, da kyar take jefa kafarta saboda yadda ya kama ta. Ta yafa mayafi, babu laifi ta ɗan saka mai ɗan girma, amma chantli ne gaba ɗaya ana ganin jikinta. Wayarta ta je yana ƙara, ta duba ganin mai kiranta sai ta ɗauka. Aka yi mata magana ta kashe, ta ɗauki wayar ta sauko daga sama. Harabar gidan ta fito, duk ma'aikatan gidan suka ƙarasa suka gaishe ta, maza da mata. Shi kuma yana zaune abinsa, gefensa TK shi da kunama. Kallon agogo ya ga saura minti 5 a lokacin da ya bata. Ya tashi ya tafi wajen, TK da kunama suna take masa baya. Ya buɗe motar ya shiga ya mata ki bai ce mata komai ba. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.